Mu da yanzu dai mun san abinci ya ƙara tsada, mai ya ƙara tsada, mutane waɗanda da can ba sa bugo maka waya su tambaye ka suna buƙatar wani abu, yanzu aka ga sun bugo maka sun tambaye ka.
So na haɗu da ɗan Bello a Majalisar Dokokin Tarayya Abuja, inda na yi mai tambayoyi akan gwagwarmayar da yake yi da sauran al'amuran da suka shafi siyasa, da kuma musamman wannan zanga-zangar da tsoffin 'yan sanda suka yi jiya a nan Abuja kenan. Ga kuma yadda hirar namu ta kaya.
Ok. A jiya ai abu ne wanda ba sai an yi wani dogon bayani ba. 'Yan sanda waɗanda suke aiki shekaru 35 su kammala aiki a ba su fansho bai fi naira 30,000, 35,000 ba a wannan tattalin arziki da muke ciki. Sannan gratuity suna tara miliyan 10, miliyan 12, amma a ɗauki miliyan 2 a baka. Bayan kuma shekara 10 shi ma fenshon a yanke ka a daina baka. Duk sun ta gayyare, sun lalace. Kuma wannan yana ƙara kashewa 'yan sandan da suke cikin aikin yanzu gwiwa, waɗanda kuma za su so masa shiga in suka ji irin halin da suke ciki ba su yi wannan aiki ba. Wannan kuma barazana ce ga halin tsaro da muke da shi a ƙasar nan. Haka dole mu tashi saboda muna buƙatar ƙasa mai tsaro, ba don kanmu kaɗai ba, don 'ya'yanmu da jikokinmu.
To ka samu ko kuma kun samu goyon bayan 'yan sanda waɗanda suke serving yanzu a hali yanzu?
A ni ba zan ansa wannan tambayar ba, amma mun samu goyon bayan waɗanda suka yi ritaya, sun tattau daga garuruwa da yawa, kuma mun ji daɗin ganin su, saboda in jama'a suka gansu da idanun su, ga yadda jikinsu ya lalace, suka gansu duk da kayansu duk a talauce, za su fahimci cewa ga halin da suke ciki kuma ya kamata a yi wani abu akan wannan matsala ta su.
To ai na ganka a social media da 'yan sanda wanda suke serving, kuma sun nuna murna, suna cikin farin ciki da suka hango ka.
Eh to, kai dai abin da ka gani kenan, ni ba lallai ba ne abin da na fahimta kenan. Su dai suna tsakiyar aikin su, kuma muna fata su ci gaba da aikin su yadda ya kamata. Muna fata za a gyara duk tsare-tsaren 'yan sanda da waɗanda ma suke cikin aikin, a gyara musu albashinsu, a gyara musu duk irin benefits ɗin da suke buƙata. Wannan zai ƙara tsaro, kuma a ƙaro 'yan sandan, saboda wannan shi ake buƙata. Irin adadin 'yan sanda da muke da su yanzu ba su isa ba.
Kana cikin wanda suke fafatukan ganin cewa an kawo canji ko kuma gyara a wannan ƙasar. Tinubu ya shekara 2. Ya kake kallon mulkin Tinubu?
To, mu da yanzu dai mun san abinci ya ƙara tsada, mai ya ƙara tsada, mutane waɗanda da can ba sa bugo maka waya su tambaye ka suna buƙatar wani abu, yanzu aka ga sun bugo maka sun tambaye ka. Mu kuma muna gani wannan matsala ne, kuma muna fata gwamnati za ta ji tausayin jama'a, su 'yan majalisu su ma za su yi abin da ya kamata domin a sauwaƙe wannan yunwa da talauci da fatara, matasa marasa aikin yi su samu ayyukan yi, sannan kuma a samar da tsaro yadda manoma su koma gonaki. Muna gani wannan zai taimaka tattalin arzikin mu, zai taimaka mana, kuma zai taimaka wa 'ya'yanmu da jikokinmu.
To da ka shigo Najeriya baka tsoro wasu za su yi harming ɗinka?
Kana tuka mota kana tsoro? Ba za ka yi haɗari ba?
Me ka